Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labari mai suna Ummul Janna wanda Nena Kedi ta wallafa. Ganin ta yi shiru ya sa Anthony ya ci gaba da faɗin, "Ki yarda da ni, a duk tsawon lokacin da muke irin wannan aikin ba a taɓa samun matsala ba, kuma ba za a samu yanzu ba. Ki daure ki karɓi aikin nan, kin ji Juju? Please kar ki bani kunya mana." Ya kai maganar tasa yana ɗan cewa duk dan ta yadda, don kuwa ya sani muddin ba itan ba to fa ba za su samu mai ƙwarewar ta ba. Baya ga haka kuma ita ce ma ta dace da wannan aikin. Shiru ta yi na tsawon mintuna tana nazari don ba ta so a samu matsala, shi yasa ko menene za ta yi sai ta yi tunani a farko tukunna. Yayin da Anthony ya matsu ya ji amsar da za ta bashi, shi kuwa Mr. Jethro ya fi kowa kosawa. Sai dai har ya cire rai da za ta amsa, sai kuma ta ce "Okay." Murmushi duk suka yi shi da Anthony. Sannan Anthony ya ƙara da faɗin, "Thank you Jojo. Zan turo miki da sauran bayanan ta WhatsApp sai ki duba su. Sai dai wani abu guda ɗaya shine yau ɗin nan ya kamata wannan mission ɗin ya fara, saboda haka yau za ku tafi Kaduna tare da Moses don kusan tare za ku yi aikin, duk da dai nasa shine taimaka miki na wasu abubuwan da ba a rasa ba." Duk tattaunawar da suke yi cikin harshen Turanci ne. Saboda haka wannan karin Juji sai ta ce, "Shikenan, babu damuwa," ta faɗa cikin harshen Hausa. Ci gaba da tattaunawa suka yi akan yadda aikin nasa zai kasance. Zuwa bayan wasu awanni, Juju ita da Moses sun isa airport da za su hau jirgin zuwa Kaduna. Kafin jirgin su ya tashi ne Anthony ya kira ta, yake sanar da ita idan sun isa akwai direban da zai ɗauke su ya kai su zuwa wurin wata. Daga nan ita ce za ta kai su wurin Jalal Yuta Rauni ɗin. Sai da ya ƙara yi mata bayani akan wane ne Yuta Rauni sannan ta kashe wayar. Babu jimawa jirgin su ya tashi zuwa Kaduna. Awa guda da minti 20 jirgin su ya yi landing a filin saukar jirage na garin Kaduna. Daga nan direban da Anthony ya sanar musu ne ya zo ya ɗauke su da kayan su zuwa hotel. A can ne Juju ta yi amfani da wannan damar da kuma basirarta a ɓangaren kwalliya. Ta yi wa fuskarta ɗan uban son kwalliya irin na 'yan matan ƙauye sak. Ita kanta sai da ta yi murmushi lokacin da ta kalli fuskarta ta a madubi. Riga da zani ta saka, sai dai riga daban ne zani daban, haka ma kallabi. Sai dai fa an sha dambarwa kafin ta samu ta gama ɗaura zanen don bata iya ba. Lokacin da ta kammala shiryawa sai ta saka slippers, sannan ta ɗauki ƙullin kayanta da ta ware da kuma ɗan yankakkun ƙyalle ta saka da kuma wani yaƙunannen gyale ta saka, ta fita harabar hotel ɗin inda driver da kuma Moses wanda shi ma ya canja kamanninsa suke tsaye suna jiranta. Motar suka shiga domin ƙarasawa wurin matar da Anthony ya faɗa wa Juju, wato Dr. Waiba. A asibiti suka same ta, kasancewar lokacin ƙarfe 5 ne na yammaci. Daga nan aikin direban da ya kawo su ya ƙare, saboda haka ko da suka ƙarasa asibitin wurinta, Juju ita ce a matsayin wacce ta zo aikatau daga ƙauye kamar yadda Dr. Waiba ɗin ta nema. Sai kuma Moses daga kudu a matsayin mai bawa fulawar ruwa. Ko da suka yi wa Dr. Waiba bayani, dama an sanar da ita zuwansu. Sai ta ɗauke su a mota zuwa gidan da za su yi aikin, wato gidan Jalal Yota Rauni. Tafiyar minti 15 daga asibitin zuwa katafariyar unguwar da yake zaune ya ɗauke su. Ko da suka ƙarasa gidan, ba Moses ba, ita kanta Juju sai da ta yi santin gidan, duk da ta saba ganin ƙerarru kuma haɗaɗɗun gidaje 'yan ubansa a kudu. Sai dai wannan tsarinsa da komai ya yi mugun tafiya da ita. Kasancewar ba daɗewa doctor za ta yi ba, ya sa lokacin da suka wuce gate na biyu suka isa zuwa harabar gidan da ya gaji da ƙayatuwa. Dr. Waiba ta faka motarta sannan ta fito ta nufi ciki. Juju da ta rungume kullun kayanta a ƙirji, ita da Moses suna take mata baya. Limshe ido Juju ta yi lokacin da kafafunta suka taka wani tattausan kafet ɗin da ke baje a katon falon, yayin da wani kamshi mai sanyi ya bakunci hancinta, sai ta limshe idanuwanta tare da sauke su akan ginin benen wanda ya rabu kashi biyu, ɗaya ya bi dama ɗaya kuma ya bi hagu. "Ku jira ni a nan ko bari na shiga na kira Jalal ɗin," cewar Dr. Waiba. Duk suka jinjina mata kai sannan ta nufi benen da ya left. Kalle-kalle kawai Moses yake yi a cikin falon, bakinsa a sake, don shi kam wannan ne karansa na farko da ya yi aiki irin wannan, kuma bai saba ganin ƙerarru kuma haɗaɗɗun gidaje ba irin wannan sai dai ko a fim. Mamaki yake irin na haɗuwar gidan, har yana tunanin wai dama ana samun irin waɗannan gidajen tantsama-tantsama a Najeriya kuma a cikin garin Kaduna? Ita kuwa Juju cikin nutsuwa take karewa komai na falon kallo, tana kiyasta adadin miliyoyin da aka kashe wa falon. Wata kyakkyawar ƙofa ce ta ja hankalinta, hakan ya sa bata san lokacin da kafafuwanta suka ja ta zuwa gurin ƙofar ba. Ta sa hannu tare da murɗa handle ɗin. Ga mamakinta sai kuwa ƙofar ta buɗu, yayin da wani sassanyen ƙamshi na daban ya kuma bugun hancinta. Kusan suman tsaye ta yi lokacin da idanuwanta suka sauka a cikin ɗakin. "Wow!" Abin da ta farta kenan a hankali kuma a fili, tana zura ƙafarta ciki, ta yi taku ɗaya biyu, a na ukun ne Kamar an ce ta kalli bangon ɗakin da ke fuskantar ta, ai kuwa ta ga kamar bangon yana rabewa. Ɗan zaro idanuwa ta yi, ta ƙure kallonta a wurin don ganin me zai bayyana. Ga mamakinta, hanya ce, sai ga ƙofa ta bayyana a wurin. Sai dai bata gaiga tunanin komai ba, surar kyakkyawar halittar ta sanya zuciyar Juju dakatawa da bugu na 'yan sakanni ya bayyana. Ji ta yi ta kasa motsawa, sai kawai ta fara ƙare masa kallo daga sama zuwa ƙasa. Ai wani uban ihu da ya firgita Jalal ta kurma tare da ficewa da gudu daga ɗakin tana sakin ƙullin kayanta. Yayin da Jalal da farko mamakin ganin mace a ɗakin ne ya kama shi, sai a lokacin da ta kurma ihu shi ma ya rikice, ya rufe kunnensa da duka tafukansa, ya rumtse idanuwansa, sai da ta fita sannan ya fahimci dalilin ihun nata. Ai da sauri ya ƙarasa jikin wani bango a ɗakin, ya danna wasu madannai, sai kuwa ƙofa ta bayyana, yayin da wacce ya fito daga cikinta ta koma jikin bangon ya haɗe tamkar ƙofa ba ta taɓa bayyana a wurin ba. Cikin hanzari ya zura gajeren wando da singlet, sannan ya fito a fusace daga cikin ɗakin, ya kuma tsaya yana kallon Dr. Waiba da ihun Juju ya sa ta sako ƙasa a firgice tana tambayar ta abin da ya faru, yayin da Juju ta buɗe idanuwanta da ta rintse, sai kuwa suka sauka akan Jalal da ya ƙaraso wurin. Saƙon kyakkyawan harara ya aika mata, ta yi saurin kawar da kanta yayin da ta ji gabanta ya faɗi. "Anti," Jalal ya furta da mamaki yana kallon Dr. Waiba. Murmushi ta ɗanyi lokacin da ta mayar da dubanta gare shi ta furta, "Au, ashe ma kana ƙasa, kenan kai ne ka tsorata ta ko? Wace ce ita?" Ya faɗa ba tare da ya kula zancenta ba. Murmushi take yi sannan ta ce, "Sabuwar staff ɗinka ce." "What?" Ya faɗa a ɗan ƙyamace yana taɓe fuska, wadda hakan ya mugun bawa Juju haushi. Sai ta kawar da kanta gefe tana ƙunƙuni. Sarai ya lura da ita. Dr. Waiba ta ce, "Ina fatan dai komai lafiya." Ya amsa mata da eh. Ya zauna akan kujera one seater tare da mayar da dubansa kan Dr. Waiba. Ita ko Ummu lokacin take ƙoƙarin shiga ciki, muryar mahaifinsu ne ya bata tsoro inda ya ce, "Dakata, daga ina kike?" Muryar tasa ce ta riƙe kunnanta yayin da ta zura ƙafarta da niyyar shiga falon. Da a ce a baya ne, waje za ta koma da gudu, saboda da gaske muryar sama kaɗai tsoro take bata. Kallonsa ta yi tana ƙarasa shiga ciki ta farta, "Daga neman mahaifiyata da 'yar matarka ta buɗe wa ƙofa ta fita." "Mahaifiyarki?" Ya faɗa da ɗan alamar tambaya daga inda yake tsaye sanye cikin kot da wando. "Eh, Asma'u ba," Ummu ta bashi amsa ganin sabon salon da ya ballo da shi, don ta lura so yake ya nuna bai gane ma wa take nufi ba. Sai ta ga ya kama kansa da duk hannayensa kamar wanda ya tuna wani abu, sai kuma ya dube ta ya sake dubanta da ƙyar ya furta, "Okay, to je ki cikin ɗakin ki." Kamar za ta tambayi abin da ya same shi sai kuma ta share, tana cewa shi ɗin ma ai bai damu da ita ba da kuma mahaifiyarta. Za ta nufi ɗakinta da ke ƙasan ta hango Momi Raihana da aminiyarta Hajiya Sara suna saukowa, bata bi ta kansu ba ta shige ciki. Sai dai ta so ta tsargu da irin kallon da suke binta da shi. "A'a, Alhaji Muktar Abdallah MA," Hajiya Sara ta farta cikin salo lokacin da suka karasa saukowa ƙasa wurin da Alhaji Muktar ɗin ke durƙushe riƙe da kansa. Kallonta ya yi sannan ya mayar da dubansa kan Momi Raihana. Mamaki ne ya ɗan bayyana akan fuskarsa. Har ya buɗe baki kamar zai yi magana sai kuma ya fasa. Da sauri ya haye sama yana faman ƙwala kira tare da faɗin, "Husna, Ma'u, Asma'u." Kallon juna Momi Raihana suka yi ita da Hajiya Sara. Kowace tana zazzaro idanu. "Wai fa kamar Asma'u na ji Alhaji Muktar yana faɗi ko?" Momi Raihana ta faɗa fuskar tana nuna tashin hankali ƙarara. "Tabbas kuwa, yanda kika ji ni ma haka na ji. Lallai akwai ƙora. Wallahi Raihana taki ta ƙare." Hajiya Sara ta raya hakan a ranta tana yar dariya, sai dai kafin ta ba Momi Raihana amsa, Ummu ta fito tana zara idanu daidai lokacin kuma da Alhaji Muktar ya dawo ƙasan bai daina kiran sunan Asma'u ba. Hankali ya tashe su ma Sarrafi da Rahina da ke ɗakunansa a sama suka biyo bayansa. Ai kuwa yana hango Ummu yayi maza ya ƙarasa wurinta yana faɗin, "Asma'u, ke ce? Shine kika ji ina ta kiranki amma baki amsa min ba?" Da kallon mamaki Ummu ta bi shi yayin da Rafi'at da Rahina suka bi shi da kallon zautacce. Ita kuwa Momi Raihana ɗaura hannu ta yi a ka cikin tashin hankali don ta san yau kuma ƙaryarta ta gama ƙarewa. "Alhaji, wai kuwa kana cikin hankalinka? Yarka ce fa Ummul Janna, ita ce fa a gabanka." Momi Raihana ta faɗa tana ƙoƙarin saita nutsuwarta, sai dai hakan ya gagara. Shi kuwa Alhaji Muktar kamar wanda shock ya ja haka yayi saurin janye hannunsa saman fuskar Ummu, sai kuma ya fara bin Momi Raihana da kallon tuhuma. Wurin yayi tsit, aka rasa mai furta komai a cikin su. Sai Ummu ce ta yi ƙarfin halin faɗin, "Daddy, kana lafiya kuwa?" Ta faɗa ganin yadda ya ƙara riƙe kansa. Bai ce komai ba, face kamo hannunta da yayi, sannan ya dubi Momi Raihana da ta sha jinin jikinta. Ya gyaɗa kai kurum ba tare da ya furta komai ba.
Suka wuce zuwa ɗakin da Ummu ta fito. Momi Raihana ji ta yi kamar ta yi hauka, don kuwa ta tsargu da mugun kallon da Alhaji Muktar ɗin yake watsa mata. Gaskiya dai lamari bai yi daɗi ba samsam, sai dai fatan gyaruwar lamarin. Ni dai kam na yi gabas, ma'assalam. Cewar Hajiya Sara tana juyawa da sauri za ta bar falon. Momi Raihana ta riƙo gyalanta tana faɗin, ina kuma zaki je Aminiya? Ki tsaya mu tattauna akan wannan wutar da ke ƙoƙarin kama mana mu samo mafita kamar koyaushe. Waiwa ni ai kan ba da ni ba. Alisa ta rubuƙi, ai in kin ganni a lahira to a radi kai na aka yi, saboda haka ki je can ki nemo wata aminiyar. Ba dai Saratu ba, zuwa zan yi nema na ji da zawarci na. Hajiya Sara ta sake faɗa tare da ƙwace gyalanta ta yi gaba, ko juyawa ba ta yi ba. Duk kuwa da irin kiran da Momi Raihana take kwala mata. Daga ƙarshe sai Momi Raihana da ta ga da gaske aminiyar nata ta juya mata baya, sai ta fara kutuntumu a shar tana watsa mata, sai dai a banza, domin tuna Hajiya Sara ta fice daga gidan ma baki ɗaya. Momi, ba wannan ne a gaban mu ba, tashi zaki yi mu nemo mafita, don kuwa irin kallon da Daɗi yake yi miki ya tabbatar min da cewa ba zai ƙyale ki ba, kuma alamu sun nuna ya dawo hayyacinsa. Sannan kin san menene zai biyo baya? Dan rufe min baki sha sha sha, duk ba ke ce silar komai ba da har kike da bakin yin magana. Momi Raihanin ta katse Rahina a tsawace tana miƙewa tsaye da ƙyar sakamakon yanayin jikinta don tana da ƙiba. Ni dai dan Allah Momi ku bar wannan abun, ku nemo mana mafita kawai. Tunda ku kuka tsara komai, dan Allah ya gani idan Daɗi ya ce zai hukunta mu da irin azabtarwar da muka yi wa Ummu da mahaifiyarta, ni kam ina ga sai dai na mutu dan ba zan iya jura ba. Rafi'at ce ke wannan batu iya gaskiyarta. Wata uwar harara Momi Raihana ta banka mata, sannan bata saurare su ba ta wuce sama abinta domin nema wa kanta da 'ya'yanta mafita akan bala'in da ke shirin tunkaro su. Juju kuwa tsayawa ta yi tana karewa bedroom ɗin da aka sauke ta a ciki kallo, wanda kuma ya kasance za ta zauna a ciki. Mamaki take yi da bata ji motsin kowa ba a gidan nan idan aka cire 'yan aiki da su ma maza ne, sai kuma shi kansa uban gayyar Jalal. Dr. Waiba ba ta daɗe da tafiya ba bayan ta nuna mata wannan bedroom ɗin a matsayin nata, sannan suka ɗan yi hirar da Jalal a falo. Lokacin Juju tana bedroom ɗinta tana jin su sama-sama, yanzu ma fitowar ta kenan daga ban ɗaki ta fara neman inda za ta saka ƙullin kayanta domin akwai wayarta a ciki. Shiru ta yi tana nazari, sai kuma can ta tuna inda ta watsar da ƙullin kayan. Dafe kai ta yi tana ɗan cije laɓanta. Sannan ta fito daga ban ɗakin cikin sanda ta fara taku domin ƙarasawa bedroom ɗin da ke fuskantar wanda ta fito, kuma take tunanin shine wanda ta shiga ɗazu har ta ga abin da ya firgita ta. Hakan ya zama dalilin da ta watsar da ƙullin kayanta ba tare ta sani ba. Ɗora hannu ta yi akan handle ɗin ƙofar tana fatan ya kasance ta buɗe kuma babu wancan mutumin a ciki, wato Jalal. Cikin sa'a kuwa ta ji ƙofar ta buɗe. Murmushi ta yi ta zura kai ciki da niyyar ta shiga, sai ta ji sautin muryarsa ya karaɗe wurin yana faɗin, "Me kike so ki yi a cikin ɗakina?" Ta firgita kasancewar yayi maganar ne da wani aman sauti kuma bata taɓa zato ko tsammanin hakan ba. Shi yasa ta juyo a firgice, da yake babu takalmi a ƙafarta sai santsin tiles ya ɗebe ta, ta yi taga-taga za ta faɗi. Rintse idanu kawai ta yi tana sauke ajiyar zuciya yayin da Jalal ya yi saurin riƙo ƙugunta, sai ya kasance shi ya ɗan rankwafa ita kuma tana karkace. Buɗe ido ta yi suka yi ido huɗu, sai ta tsaya kallonsa na wasu 'yan sakanni, da sauri kuma ta gyara tsayuwarta cikin rashin abin faɗa tana ɗan kame-kame tare da sosa wuya ta ce, "Am, dama kayana ne nake nema." "Au, wancan abin shine kayan?" Ya faɗa yana yi mata nuni da ƙullin kayanta da ke cikin dustbin. Zaro idanu ta yi ganin inda ya saka mata kayan, sai kuma ta dube shi ko a jikinsa, sai ma juyawa da ya yi ya koma ya zauna. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ƙarasa ta ɗauki ƙullin kayanta ta koma ɗaki a fusace, yayin da Jalal ya bi ta da kallo ta gefen ido yana nazari. Sai dai bai kai ga tunanin komai ba, bayan wasu 'yan daƙiƙu ta dawo falon a guje kamar wacce aka koro ta, fuskar ta sharkaf da ruwa. Har ga Allah ta ɗan bashi tsoro yanayin yadda ta fito a guje, sai ya miƙe tsaye yana tambayar abin da ya faru. Haki kawai take tana nuna masa cikin bedroom ɗin, sai da ƙyar ta samu ta furta, "Ba abin cikin ban ɗaki ba ne ya feso min ruwa a fuska daga na ɗan taɓa shi?" Jalal bai san lokacin da ya sauke ajiyar zuciya ba jin abin da ta faɗa, dan shi ya ɗauka ma wani abin ta gani. Tsaki ya ja cikin rashin abin faɗa ta ce, "Yallaɓai, baka ce komai ba, ni tsoro nake ji, ka je kawai ka kashe wancan monan, in ba haka ba ni ƙauyen mu zan koma, na fasa yin aikin." Ta faɗa a shagwaɓe kamar za ta fashe masa da kuka. Ji yayi ya kasa kataɓus saboda yanayin yadda ta yi maganar ta kashe masa jiki, a zuciyarsa ya furta, "Allah ya ƙara Jalal da shegen kauɗinka na canje-canjen 'yan aiki, gashi ka haɗu da gamanka, fi sabilillahi jifa da take neman sakawa ka koma wani sususu a cikin awa guda da zuwanta cikin rayuwarka." Ajiyar zuciya ya sauke sannan a fili ya furta, To yanzu me kike so a yi? Ni kawai ka je ka kashe abincin tun kafin ya lalace, ka ce sai na biya ka. Babu musu Jalal ya shige gaba zuwa ɗakin, ita kuma ta bi bayansa tana ɗan murmushi, don ba wai bata iya amfani da tap ɗin bane, kawai dai wannan ɗin ma yana daga cikin aikinta. A bakin ƙofar ban ɗakin ta tsaya yayin da Jalal ya shiga ciki ya kashe famfon, sannan yana tsaye a wurin ya dube ta tare da yi mata alama da ta ƙarasa ciki. Kamar ba za ta ba, sai kuma a ɗan tsorace ta shiga ciki. Ya buɗe baki zai yi magana kenan ta riga shi da faɗin, "Aradu, ba ruwana, ba ni na lalata maka mono ba, kawai faɗan taɓawa na yi kamar haka." Ta faɗa tana kai hannu wai don ta nuna masa irin taɓawar da ta yi, ai kuwa ruwan ya sake feso mata. Ihu ta furta tare da ɗafewa jikinsa, ta rufe fuskarta a ƙirjinsa tana sauke ajiyar zuciya. Da dabara Jalal ya samu ya kashe famfon, sannan ya janye ta daga jikinsa yana faɗin, "Baki da hankali ne da zaki rungume wanda ba muharraminki ba?" "Muharrami? Wane ne haka?" Ta tambaya da iyakacin gaskiyarta tana ɗan yamutsa fuska. Da kallon mamaki ya bi ta, sai kuma ya ce, "Baki san menene muharrami ba?" Jinjina kai ta yi alamar e. "Ya sunanki?" Numfashi ta sauke alamar bata ma san me yake nufi ba. Dafe kansa yayi yana ɗan fitar da huci, ya sake kallon tare da farta, "Sorry, ina nufin menene sunanki?" "Okay, sunana Juliet. A'a, Juju shine sunana." Ta samu kanta da kasa yi mata ƙarya wurin faɗar sunanta, duk kuwa da hakan ya saɓa wa dokar aikin nata. "Oh, ke ba musulma ba ce?" Ya sake faɗa yana nuna ta da yatsa. Jin ya ambaci musulmi ya sa ta gyaɗa masa kai. Shiru ya yi, jikinsa a ɗan sanyaye, ya ce, "Ashe ma ba musulma ba ce," ya raya a ransa, sai kuma ya ji ta bashi tausayi. "Okay." Kaɗa kai kawai ya yi, sannan ya fita daga cikin banɗakin gaba ɗaya. Maimakon ya koma inda yake zaune a falo, sai kawai ya haye sama cikin sassarfa. Ita kuwa Juju jiki a ɗan sanyaye ta dawo ta zauna a gefen gado, ta ma rasa wani tunani za ta yi. Abin da ta sani shine kawai ta yi ƙoƙari ta gama aikin nan cikin sauri ta yi gaba abinta. Dama ba wai ta zo ne don ta zauna ba. "Wait Juju, me kike ci na baka na zuba? Kin manta yanzu aka fara wasan? To kuma menene na sauri? Ki tsaya kawai ki nutsu, ki kuma bi komai a hankali har ki kammala wannan aikin ki gaba abinki. Dama ai ba zama ne ya kawo ki ba." Zuciyarta ke yi mata wannan zancen. Shiru ta ɗanyi, sannan kuma ta ba kanta ƙwarin gwiwa ta hanyar faɗi a fili. "Dole ne na san yadda zan yi cikin wata guda mutumin nan ya fara sona, daga nan ne kuma zan yi abin da ya kawo ni na ƙara gaba." Sai ta yi shiru, sannan ta miƙe tare da ciro wayarta a cikin ƙullin kayanta, ta kunna data ta shiga WhatsApp inda ta tura Anthony saƙo. Alhaji Muktar kuwa shiru yayi tun bayan shigarsa ɗakin Ummu, yana sauraron maganganun da su Momi Raihana ke yi ta waje, har sai da ya ji alamar gaba ɗaya sun yi sama, sannan ya juya yana kallon Ummu da take bin sa da kallon mamaki. Ajiyar zuciya ya sauke tare da cewa, "Wataƙila a baya da bana cikin hayyacina ban kyautata miki ba ke da mahaifiyarki, amma don Allah ki gafarce ni, ki kuma bani dama a karo na biyu zan gyara kuskure na, musamman ki sanar da ni ina mahaifiyarki take." Shiru Ummu ta yi kamar ba za ta tanka ba, sai kuma ta ce, "Ni da mahaifiyata ba ma buƙatar ka a cikin rayuwarmu, saboda haka ka koma can wurin 'yar lelan matarka da 'ya'yanka abin so." Ta kai maganar tana fashewa da kukan da take ƙoƙarin ganin ta riƙe amma ya ci tara. Alhaji Muktar ya yi kasake yana dubanta, ita kuwa cikin kuka ta ci gaba da faɗin, "Shin kana ina lokacin da ni da mahaifiyata muka fuskanci ƙalubale da zangwama da cin zarafi a wurin matarka da yaranta, da abin ya kai ya kawo ma hatta ita Rahina da take a matsayin agola a gidan nan ta fi mu jin daɗin gidan? Bayan kuma na san komai na mahaifiyata ne, amma ka ci amanar yadda da ta yi maka ta hanyar danƙa maka dukiyarta, amma ka wulaƙanta ta, ka ci amanarta. Tun tasowa ta a cikin gidan nan ban san wani abu wai shi farin ciki, kullum cikin kunci da damuwa mahaifiyata take. Tun ba ni da wayan da zan fahimta har na gane kai ne sanadin bakin cikinta. Ta aure ka cike da sa rai da soyayya, amma kai daga baya menene abin da ka yi? Cin amana. Ita ma matarka da ta ga haka sai ta ɗora da nata salon takun. Ina da shekaru 10 mahaifiyata ta kamu da lalurar hauka, amma maimakon ka duba lamarinta ko asibiti ne ka kai ta, duk baka yi wannan ba, sai ma banzatar da al'amarinmu da ka yi. Shin ka san irin wahalar da ni da mahaifiyata muka sha kuwa tsawon waɗannan shekaru 8 ɗin da ta yi a cikin lalurar hauka? Shin ka sani?" Ummu ta ƙarasa maganar a ɗan tsawace, tana kuma fashewa da wani irin kuka mai cin rai wanda ke fitowa tun daga ƙasan zuciyarta.
Tabbas ban sani ba, wallahi ban san komai ba. Alhaji Muktar ya faɗa jiki a sanyaye. Ta ce, amma shine yanzu zaka zo ka nuna kulawar ƙarya a kaina bayan kuma lokaci ya ƙure? Diyar matarka ta buɗe wa mahaifiyata ƙofa ta bar gidan nan cikin lalurar hauka. Babu wanda ya san ina ta shiga, shin ko tana hannu na gari ko kuma aka san haka? Shi Alhaji Muktar yayi domin ba shi da kalmar kare kansa, domin dukkan abin da Ummu ta faɗa gaskiya ne. Hakika ya so kansa da yawa, ya kuma zalunci Asma'u, wanda dalilin hakan ne ma ya sa matarsa Raihana ta ɗaura da nata salon ta hanyar asirce shi ta mallake shi. A duk wannan bai ga laifin kowa ba, sai nasa laifin yake gani, domin da a ce tun farko bai wulaƙanta Asma'u da ɗiyarta ba, ita ma Raihana da bata samu hanyar aikata dukkan abubuwan da ta yi ba, da kuma duk ba a zo wannan gabar ba. Ina roƙonka Daddy, don girman Allah, ka yi amfani da ikonka ta hanya mai kyau a wannan lokacin, ka saka a yi bincike a nemo min inda mahaifiyata take. Daga nan ni kuma na yi maka alƙawarin za mu bar rayuwarku mu je wani wuri da ita mu fara sabuwar rayuwa. Kai kuma mu ƙyale ka da matarka da kuma 'ya'yanka tunda Alhaji Muktar katse ta yayi ta hanyar kiran cikakken sunanta a cikin wani irin ɓacin rai, domin ba zai iya jure ta ci gaba da faɗin waɗannan kalamai ba, wai na ya rabu da su. Ta ce, ka yi haƙuri Daddy, a halin yanzu ba na tunanin bayan duk abubuwan da na kwasa akwai wani sauran tsoro a tattare da ni, kuma duk kalamai na wallahi gaskiya nake faɗa. Ya ce, na sani, amma don Allah ki gafarce ni, ki bani dama a karo na biyu na gyara kuskure na, kuma na yi miki alƙawarin nemo mahaifiyarki a duk inda ta shiga, ko da ta sanadin haka duk abin da na mallaka zai ƙare ne. Aka ce tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Jikin Ummu ne yayi sanyi, ta zubar da duka makamanta na gaba da mahaifin nata da ta ɗauka, duk da ba duka ta yafe masa ba, domin wasu abubuwan har abada ba za ta taɓa mantawa da su ba, musamman waɗanda suka faru tana da ƙananan shekaru. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.